Uba iyayen giji, da farin ciki da godiya da murna muke a duk lokacin da muka samu kawunanmu ga kursiyarka ta alheri, mu yi zumunci da juna da kuma yin sujada zuwa gare ka. Wannan zarafi kamar wannan ba da iyawa na kowanne tsakaninmu ba, kamar yadda muka yi ta koya da safe, alheri ne daga gare ka, ƙauna ne, jinƙai ne, wannan tausayinka ne, shi ya sa kakan bar mana lokaci kamar wannan. Mun karɓe shi da godiya, mun kuma taru gare ka, muna maido da ɗaukaka zuwa gare ka cikin sunan Yesu. Sa'ad da muka waiwaya, muka dubi rayuwa, muka dubi zamantakewa da bil'adama ɗan adam yake a ciki, babu shakka akwai juyayi. Al'amura ba su zama da sauƙi, musamman ga ‘ya'yanka waɗanda suka karɓe ka a matsayin Ubangiji da mai cetonsu. Suna fuskantar barazana ga rayukansu a hanyoyi daban-daban, a kafofin ababe daban-daban na rayuwa, ba domin komai ba, amma domin ‘ya'yanka sun shaida bangaskiya a cikinka. Amma ka ce mana mu dogara a gare ka, mu yi bangaskiya a cikinka. Ba za ka rabu da mu ba, ka yi wannan alkawali har zuwa ƙarshen zamani. Da haka ina roƙonka, ya Allah, ga dukanmu da muna tattare a nan cikin wannan masujada, da waɗanda suna tare da mu a wannan sujada ta yanar gizo, da dukan ikkilisiyoyi da suka ba da kansu, ‘ya'yanka da suka taru su sujada a gabanka yau, ina roƙo ka baiwa jama'arka kariya, ka kasance tare da ‘ya'yanka, shigansu da fitansu kulla yaumi bari ya kasance ƙarƙashin jagorancinka. Ka raba su da abin barazana ga rayuwarsu, ka ba su bangaskiya mai ƙarfi da dogara a gare ka. Abin da zai sa ‘ya'yanka su musunta bangaskiyarsu, su kai ga kasawa a bangaskiyarsu, ya Ubangiji, ka tsaya tare da su, ka yadda nasara ta zama namu a cikin sunan Yesu. Mun gode maka. Za mu shiga wannan darasi na gaba baicin hidimomi da ka kawo mana. Ina roƙonka, ya Ubangiji, ayoyi da za mu karanta daga cikin littafinka mai tsarki, da dukkan wata sharhi da za ta biyo baya, ina roƙon bishewa na Ruhunka mai tsarki. Bari Ruhunka mai tsarki, babban malami, ya fahimtar da mu, ya gane da mu. Sa'ad da ka ba mu fahimi, ka ba mu iko na yin biyayya. Babu shakka, idan muka yi biyayya da kalmarka, albarku za su tabbata a gare mu. Dukan iyakan abin da muke nema za ka tabbatar mana. Ubangiji, bari ya kasance tare da mu a cikin sunan Yesu. Ina roƙonka, sa'ad da jama'arka, ‘ya'yanka, kowa ya barwo gida cewa za ni masujada, ga mu mun tattaru gabanka, muna shirye domin mu ji daga cikin kalmarka. Ina roƙonka, ya Ubangiji, duka wanda Shaiɗan zai so ya rarrashi zuciyarsa har ya sa ba zai samu wannan albarka ba, muna gaba da wannan a cikin sunan Yesu. Ina roƙonka ga ɗaukacin dukan wanda ya ɗauko kafansa ya kawo wannan masujada a yau, ya Allah, ka yi musu albarka, ka yi musu albarka, ka yi musu albarka a cikin sunan Yesu. Albarku na zamantakewa, albarku na kalmarka, albarku na samun abin zaman gari, albarku na lafiya, bari su tabbata ga jama'arka a cikin sunan Yesu. Mun gode maka. Muna umurtan dukan iko na Shaiɗan shi rabu da ‘ya'yanka. Mun danka wannan shiri ƙarƙashin bishewar Ruhunka mai tsarki. Shi ne kaɗai zai iya dasa ƙwayar gaskiyar maganarka a zuciyar jama'arka. Ka ba su zuciya mai tafshi, zuciya na karɓa. Wannan shi ne roƙonmu. Mun gaskanta ka amsa. Albarkacin sunan Yesu Kristi, Ubangiji da mai cetonmu. Praise the Lord. Praise the Lord. Na marabce mu duka da zuwa ko kasancewa ko sa'ad da Allah ya mana albarka Na kasancewa a wata na 5. Alheri ne daga Allah, albarka ne daga Allah. Domin haka na taya mu farin ciki domin kasancewa a wannan lokaci. Ina addu'a cewa wannan Allah da ya yi wannan al'ajibi zuwa gare mu zai kasance tare da mu har ƙarshen shekara a cikin sunan Yesu. Na ce, Allah nan da ya kasance tare da mu daga wata 1 har zuwa 5 zai kai mu ƙarshen shekara a cikin sunan Yesu. Za mu yi farin ciki tare, za mu yi murna tare. Babu wani abin da zai cimma ɗayanmu, amma Allah zai tsare mu, Allah zai kiyaye mu. A ƙarshe sunan Ubangiji Allah zai sami ɗaukaka. Praise the Lord. Yabo ya tabbata ga Ubangiji. Da safen nan zai yi magana ne game da tsaro na tabbatacce ne. Tsaronka tabbatacce ne. Kiyayewarka tabbatacce ne. Akwai bukata, akwai bukata dukanmu ‘ya'yan Allah da muka shaida karban Yesu Kiristi a matsayin Ubangijinmu, mu gane cewa a cikin Yesu muna da cikakken kariya. A cikin Yesu muna da cikakken kula. A cikin Yesu muna da komai da komai. Da hakan nan ba mu da wata dalili na tsoro, ba mu da wata dalili na fargaba, ba mu da wata dalili mu ga kamar Allah ya yashe mu. Gama tsaronmu tabbatacce ne a gun Allah, kulanmu tabbatacce ne a gun Allah. So ba mu da dalili mu kauce hagu ko dama garin neman wani taimako ko neman wani kariya daga wani wuri, domin Allah ya tabbatar mana da matsayinmu a cikin Yesu na kariya da tsaro. Allah ya tabbatar mana da wannan a cikin sunan Yesu. Zan karanta Romawa Sura 8. Romawa Sura 8, zan so da mu karanta shi duka tare, sa'ad da waɗanda suke da yanar gizo za su sa mana shi ko. Romawa Sura 8 aya ta 35 zan fara karatu. Ok, bari mu je dai 38 domin lokacin nan ko. Romawa Sura 8 aya ta 38. 38. Yes, we are there. 38, 39. Maganar Ubangiji Allah ta ce, domin na tabbata ko mutuwa ce, ko rai, ko mala'iku, ko manyan mala'iku, ko al'amuran yanzu, ko al'amura masu zuwa, ko masu iko, ko tsawo, ko zurfi, kai, ko da wace irin halitta ma, ba za su iya raba mu da ƙaunar da Allah yake yi mana ta wurin Almasihu Yesu Ubangiji ba. Praise the Lord. Wannan shine alkawalin Allah zuwa ga jama'ar Allah, alkawalin Allah zuwa ga ‘ya'yan Allah. Ayoyin nan sun karanto mana wasu ababe na barazana zuwa ga rayuwa na ɗan Adam. Ababe na barazana waɗanda suke tsorata ‘ya'yan Allah. Ababe na barazana waɗanda sun ƙosa raba ‘ya'yan Allah da bangaskiyarsu domin su rasa rai na har abada. Amma manzo Bulus ya adana su a rubuce, ya tabbatar mana cewa wa'innan al'amuran barazana ne, ba su da iko akan kowa, ba za su iya cimma kowa har ƙarshe ba, a'a, gama Allah shine ƙariyarmu. Da haka, ko da menene aka lissafta a wannan wurin, ya ce ba za su iya raba mu da ƙauna da Allah yake mana ba. Ba za su iya raba dangantaka tsakaninmu da Allah ba. A duniya da muke a ciki, duniya ce wadda tana cike da gwagwarmaya, Duniya ce wadda tana ɗauke da ƙalubala da dama a hanyoyi da yawa. Al'amura na tattalin arziki suna nan suna barazana a gare mu. Babu isasshen al'amura ko ababe na zamantakewa da mutane za su iya dangana a kai. Albashi ba shi isan komai. Gaskiyan shi ne rayuwarmu bisa alherin Allah ne, amma ba domin wani ƙoƙari da kai kana tunanin kake yi ko aikin da kake yi shi ke rikonka, a'a, alherin Allah ne. Muna rayuwa ne a duniya wadda muna fuskantar ababe daban-daban da suke tsorata hangen gabanmu, tafiyarmu zuwa gaba. Wani lokaci ka shiga zulumi, kaga kamar duk duniya ta rushe a kanka, kaga kamar za ka fidda bege, kaga kamar ma za ka rabu da bangaskiyan nan naka. Wannan ita ce irin duniya da muke ciki, duniya wadda akwai kasawan al'amura da dama, babu wanda za ka iya tabaici a gare shi, babu wanda za ka iya sa rai a gare shi, babu wanda za ka iya dogara a gare shi, babu wanda za ka iya cewa, "Eh, ina dangana ga wannan," babu shi. Idan da a dunkule a gida ɗaya gaba ɗaya a matsayi na kasa muna da wani abin dogaro da za mu ce gwamnati, domin shi ne duka muka rataye kanmu a gare shi game da kula, game da tattalin arziki, game da tsaro, amma kuwa gwamnati ta kasa. Al'amura na taɓarɓarewa yau da kullum. Ɗaukan ran mutane, kashe mutane bai zama wani labari kuma a Najeriya ba. Da can idan aka ji labarin an yi kisa, an kashe mutane a wurare daban-daban, za a jijjigu ko'ina. Amma yanzu ya zamo labaru ne na yau da kullum. So mutane sun gaji da shi, babu ma waɗanda yake ɗauka hankali, illa in aka yi shi yau. Wuyan ne 'yan jaridu su ba shi awowi 24 a emphasizing, bayan wannan an manta, an manta da su kuma sun ƙare kenan. So babu wani inda za ka iya ce nan ka rataye kanka, kana jira wannan ya taimake ka, kana jira wannan, babu shi. Idan Allah bai yi mana ba, babu wanda zai iya mana. Al'amura na ruhaniya ma sun tabarbare. Inda ya yiwu matsayin da ya kamata ikkilisiya ma ta riƙe, ta ja kunnen gwamnati a gaya wa duniya abin da ya zama na gaskiya, ikkilisiya ma ta kasa. Siyasa ya shigo har cikin ikkilisiya. 'Yan siyasa, wakilanmu waɗanda suka ɗauki alkawali, suka rantse da Littafi Mai Tsarki za su yi iya ƙoƙarinsu, su ma can da suka je su yi sama da faɗi da zarafi da aka ba su. Gawa za mu dogara, gawa za mu dangana?